Cikakken suna.
Ni Badamasi Sima Mai Mai. Wannan rana ina ƙara kira da mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari. Ya kamata mu waɗanda muka jajirce lokacin da ka fito siyasan nan, muna daga cikin wanda muka rinka liƙa fassaka tun daga Murtala har garin Mai Mujiya, wanda lokacin da aka karɓe ka a Daura muna nan, aka zo aka mai da APP ANPP a Zinta Bello a Sokoto, muna tare da kai. Aka zo aka baka certificate ɗinka na farko a African Conference, aka zo aka baka na biyu a Eagle Square, aka zo aka baka na uku a Zamfara. Wasu har su ma suka rinka yi. Mai girma shugaban ƙasa, ka duba lokacin da ka zo Zamfara, dan girman Allah, yanda tiriri da zafi ya rinka sa wasu suka rinka suma. Ka duba ga lokacin da Eagle Square, dan girman Allah, misalin ƙarfe 5 na yamma, Mark Ahiro tun ƙarfe 6 na safe aka yi mana katanga, aka rinka zagaye mu, ana bin mu da tankar ruwan zafi, saboda kai muke sa fassaka tankar ruwan zafin nan tana bin mu ana fesa mana. Amma yau mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, ina daga cikin wanda a gidan baban kowa na ce ko ni da a gidan baban kowa na ce ko inuwar ka na gani sai na gaishe ta. Amma yanzu ɗin nan yau idan na a lokacin ka ce a bani lamba ka, ni da kai aka bani lambar ka, ko da yaushe da zan kira ka mu gaisa. Lamba waya Janar Muhammadu Buhari, na rantse maka da Allah, ni da shi, ni Badamasi Sima Mai Mai, ni nake kiransa ya ɗaga mi ta waya da shi. Amma mai girma shugaban ƙasa, tun da kawo ka tarar da ni ina da mota uku ina sai da mai, ka duba 'yan Neja Delta, amma yanzu yau a ƙasa nake yawo. 'Yan Neja Delta ka sallame su. Mu ƙungiyar Petroleum Roadside Association mun koma unguwa a zaune, ba aikin yi, ga iyalai. Yanzu yau ka duba ga muna sayan shinkafa.
Ba dan Allah kuka yi ba.
Mun yi domin Allah, amma muna sayan shinkafa 1,300, muna sayan wake 1,600, muna sayan kwanan gari 800, muna sayan gero 700, muna sayan dawa 800. Ya kamata a ce mai girma shugaban ƙasa, a lokacinka talaka sai dai ga Peak Milk ya ce ya taɓa sha. Ya kamata a ce a lokacinka sai dai talaka ya ga saman bita ce da ya taɓa ci. Ya kamata a ce a lokacinka talaka sai dai ya rinka ganin abu a gilas, haɗiyar zuciya tana kama shi. A wannan lokaci mu da muka jajirce, wasu har rasa rayukansu suka rinka yi a kanka. Yanzu yau mai girma shugaban ƙasa, wannan hular taka kunya nake ji ina yawo da ita a cikin gari, saboda wasu suna cewa mu mun tallata Buhari, amma kuma mu muka bi kowa shan wahala.
Ce gajan haƙuri
To ai iya gajan haƙurin da muka yanzu yau mai girma shugaban ƙasa, saura shekara 1 da kusan wata 6 ka sauka. Mu kuma 'yan Najeriya muna cikin wani hali, ga Katsina ba lafiya, ga Zamfara ba lafiya, ga Neja ba lafiya. Ka duba ka ga halin da talakawan Najeriya suke ciki. Mu yanzu yau 'yan Najeriya mun rasa inda za mu sa kanmu. Tunda ka tafi wannan taron, za ka je ka zauna da su Antonio Guterres. Mun san cewa Emmanuel Macron yana wajen, Angela Merkel tana wajen, Boris Johnson yana wajen, saboda haka Putin yana wajen. Dan girman Allah ka fito ka gaya masu matsalar da take damun Afirka, domin Afirka babu lafiya. 'Yan Afirka suna cikin wani hali, especially ma mu 'yan Najeriya. Yanzu yau mu magoya bayanka, ka ɗauke cabinet, duk cabinet ɗin da ka ba, gwara ma da Allah Ubangiji ya sa ministan gero bana ya riga gero zuwa gida.
Saboda gero ma yana da
Ministan noma bana ya riga hatsi zuwa gida. Saboda haka saura ministan tsaro Magashi, saura su El Yakubu, saura su Baffa, saura su ainihin Barista Ismaila. Duk wanda ka tabbatar da ka ba mukami a Kano State, dan girman Allah, a Najeriya wanda baya taimaka al'umma, ka sauke su, domin mu muka jarice a kanka, mu muka sha wahala. Yanzu yau mai girma shugaban ƙasa, abun kunya ne ɗan Najeriya a ganshi a ce ɗan Najeriya ne, saboda mun shiga cikin wani hali. Dan girman Allah, dan zatin Allah, a ƙara duba halin da talaka.